بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. وبعد، فيا إخوة الإيمان، إخواني في الله وإخواني في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya tare da jinjinawa sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda rayuwarmu take gudana a ƙarƙashinsa bisa ga izininsa, tare da ganin damarsa da kuma cikar ni'imarsa a gare mu, ya ƙaddari rayuwarmu ta sake maimaituwa kawowa daidai wannan lokaci na yammacin ranar Lahadi, wanda ya daidai da 28 ga watan Rabi'i Thani, shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina, daidai da 12 ga wata na 11, shekara ta 2023 miladiya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dace da gamdakatar a cikin ci gaban karatunmu a wannan littafi mai tarin albarka na Rijal Haular Rasul na Khalid Muhammad Khalid rahimahullah. Idan ba mu manta ba, kamar yadda muka saba a duk ƙarshen wata na musulunci, mukan yi yunƙuri domin gabatar da karatu a wannan masallaci mai tarin albarka na Tifa Garage da ke wannan unguwa mai tarin albarka. Allah ya ƙara ma wannan unguwa albarka da jama'an da ke ciki da jagorori na cikin wannan masallaci da malamansu gaba ɗaya, 'yan kasuwan da suke kewaye da wannan guri, kowanne Allah ya sa masa albarka a kasuwarsa. Wanda yake ƙoƙari ya yi sai ga abu yaƙi, Allah ya canza masa mafi alkhairi, ya yi buɗi a rayuwa. Wanda suke neman aikin ba samu ba, Allah ka ba su mafi alkhairi a rayuwa. In ban manta ba, a wannan littafi da muka ɗauko darasinmu a ciki, wanda yake ɗauke da taurari, gwaraza, tsabtatattun mutane waɗanda suka rayu da mafificin halitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muna kan wannan gaba na cikin darasinmu da ya ce awwalan Kafin a fara kai ga waɗannan waɗanda muke so mu shiga mu ji rayuwarsu don mu koyi da su, sai aka ce bari a fara haska muna fitilan da ita ta haska musu zukatansu har suka zama abin da suka zama, abin ban sha'awa. Ko muna fatan Allah ya tayar da mu tare da su a ranar tashin alkiyama. Shine annurin ladhi ittaba'uhu, a cikin wannan fagen muke, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ban manta ba, gabar da muka kwana shine za mu tashi akan mallazi ja'ala sa'adata. Masu bin mu a karatu daidai wurin ne? Eh?
إنما هي لا غير.
Eh?
إنما هي za mu tashi.
Innama hiya.
إنما هي لا غير بنان.
Eh, baya ke da ai. Ai mun yi shi. Ko? Kun manta ne, ga inda za a tashi nan. Mun yi inna mahiya la ghaira bananun tumi'u, duka mun yi shi wannan, wanda ke cewa shi malam mai littafi yana cewa waɗannan bananun ‘yan yasu ne waɗanda ba su kai su rubuta tarihin masu rama yadda ya kamata. Kuna tunawa? Eh? Ai gabar da muka kawo shi ne wannan inda aka ɗan yi dukta, inda aka ce mallazi ja'ala, shine za a tashi. Kun gani? Ban sa alama ba, amma a gurin mu kwana. Kun gani? Mun yi annabi sura fi dau'in shi'a'in min diya'il gamiri ba'nu simatin azmatin nadira allati nadat ilaihi wala'il mu'minina, wanda wannan nagarta da haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa jibinci zukatan mu'minai suka soyu zuwa gare shi. An gane? Wa ja'alatuhum yarawna fihi alhadaf wat tariq, waɗanda suke ganin kawai hadafinsu da hanyar da ya kamata su kama ita ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai muka ce wal muallam was siddiq, wanda ya zama babban malami kuma abokin tafiya. A nan ne gabar da muka kwana. Kun fahimta? Inda za mu tashi wannan gaba ne, wannan nukta shine malladhi ja'ala sadata qaumihi yusari'una ila kalimatihi wa dinihi. Shine abun tambaya, abun mamaki. Wai me yasa manyan mutane, in an ce sada jami'i ne na sayyid, in an ce sayyid ana nufin wa? Shugaba, jagora. Kuna ganewa? An ka ce sadatu, shugabanni. An ka ce sayyid kuma shugaba guda ɗaya. Sometimes zaka ce ya sayyidi, ma'anan shi shine ya shugabana. Kun gane? Shine ma'anar sayyidi, shugabana, jagorana. Eh? To da aka ce sadatu, so kaga plural ne ke, wancan singular ne. Yace malladhi ja'ala sadatu qaumihi yusari'una ila kalimatihi. Menene ya janyo shugabannin mutanensa, shugabanni daga cikin al'ummar jama'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai ya taso cikin Qurayshawa ne. Kun gane? Kuma Qurayshawa akwai manya-manyan mutane a cikin su. Kuna ji? Me yasa manyan mutane daga cikin su suka yi rige-rige, yusari'una, suna rige-rige, suna gaggawa ila kalimatihi, suna so su je su ji maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su saurari maganansa? Me yasa haka? Kuma suna gaggawa wa dinihi, ai ila dinihi, kuma don su kai ga addinin su, su karɓa abin da yake kiran wa mutane zuwa gare shi. Daga cikin manyan mutanen fa akwai Abubakar, wanda dai kuka sani, As-Siddiq radiyallahu anhu, asalin abokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya zama wa annabi.
Kuma wannan Siddiq da aka kira shi, Allah ne ya kira shi da haka, kuma ya kira shi da abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Iz huma fil gari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Gaskatawa, dalilin da yasa aka kira sa da Abubakar Siddiq, Abubakar mai gaskiya, mai gaskatawa, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Isra shine tafiya cikin dare, shi ake ce ma Isra, suratul Isra. Saboda haka tafiyan da aka yi da shi daga Baitul Haram, Ka'aba kenan, aka ɗauke shi zuwa Baitul Maqdis, masallaci mai tsarki mai alfarma wanda yau Yahudawa suke ainihin masa cin karin kashin kaji. Allah ya wulaƙanta su. Da ya je kuma a masallacin Kudus, Falastinu kenan, a gurin Allah ya tara masa dukkan annabaya ya jagorance su sallah. Sannan Allah ya ɗaga shi kuma suka yi sama, shine Mi'raji. Har ya je inda ma mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ce manzo sallama, mu taron mala'iku iya nan muke tsayawa, an zo gaba ka wuce. Kun gane? To lokacin da hakan ya faru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wannan fa an yi shi fa cikin dare ɗaya ne fa. Ka ji tafiya daga Makka zuwa wa Falastinu, Kudus. Salisul qiblataini, ko ka ce ulal qiblataini, farkon alqiblan musulmi shine masallacin Kudus ai. Can ake kallo da ana sallah. Sai Allah ta'ala ya juyo da mutane aka ce a ci gaba da sallah kallon Ka'aba, wacce asali da Annabi Ibrahim yake kallo. Kun gane? Lokacin duk wannan abun da aka yi fa a cikin dare ɗaya aka yi. Man Salma ya tafi daga Ka'aba aka je har Falastinu duk cikin dare ɗaya, ya je sama ya ga ababe daban-daban, ya dawo shimfiɗarsa ba ta huce ba. Ka san in ka kwanta kan shimfiɗa ko? Eh? In ka ɗaga da wani zai taɓa zai gane wani ya kwanta saboda zai ji zafi na ɗimi ɗin jikin mutum. Kun gane abin nufi? To shine da ya dawo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci karo da su Abu Jahal. Sai suka ce masa, sai manzo ya ba su labarin cewa ai ya je masallacin Qudus ma jiya da daddare, ya yi tafiya ma har sama can. Sai Abu Jahal suka karyata, la'anatullahi alaihi. Sannan yana jin haka sai bai garzaye, bai fasa ko ina ba, bai garzaye ko ina ba, sai gurin sai na Abubakar. Da ya zo sai ce masa, to yau dai abokinka ya faɗi abin da kai karan kanka ma za mu ji abin da za ka ci. Kuna ganewa? Ya ce me ya ce? Ya ce ka ji fa jiya da daddare ce an ɗauke shi daga nan fa ya je masallacin wa Ƙudus, Falastinu, kuma daga nan an ɗaga an tafi da shi har ya wuce saman bakwai. Sai na Abubakar ya ce in dai Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, ya ce gaskiya ne. Kawai ya gaskata. Shi yasa aka sa masa as-Siddiq. Duk abunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bai yi ja ba. Kun gane? Sai yana daga cikin kuma asali shi sai na Abubakar a cikin Qurayshawa dattijo ne. Kun gane? Suna girmama shi, yana da ilimi na sanin ansab, dangantaka na ainihin Larabawa. Da ya ganka zai gaya maka ɗan wane ne, su tsatsan wane. Yana da sanin wannan. So da yawa Larabawa suna taruwa gurinsa yana ba su labarin dangantakarsu, ai kai asalin kakanka na kaza, ai ɗan gidan su wane ne, ai dukkan ku uwa ɗaya uba ɗaya ne. Yana gaya musu wannan, suna son su je su ji haka a gurinsa, radiyallahu anhu. Ah, me yasa irin manyan mutane ana girmama Sayyidina Abubakar cikin Qurayshawa ƙwarai da gaske, ana ganin mutuncinsa da darajarsa? Shi yasa akwai ranar da Qurayshawa wata manzon sallama ya shiga wata kwana, sai suka ci karo da manzon sallama, sai suka shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ci kwalansa. Sai da Abubakar yana kawowa, sai ke cewa ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa in yaku sadiqan wa in yaku kadiban fa alayhi kadibu wa in yaku sadiqan yusibkum ba'd allazi ya'idukum. Yace ah, shi ya kwaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga hannunsu. Yace za ku kashe mutum saboda ya ce ubangijinsa Allah ne? Abin da yake faɗi, in ƙarya yake yi, ƙaryarsa tana kansa, ai babu abin da zai shafe ku. Amma in fa gaskiya ne abin da yake faɗa, wallahi abin da yake faɗin nan fa zai same ku. Ni sai na Abubakar. Kuna ganewa? Don haka me yasa irin manyan mutane kamar irin su Sayyidina Abubakar suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Bayan shi aka ce wa Talha, kuna gani? Wa Talhatu. Kun san Talha? Shi Talha shi ba dan Makka ba ne, shi dan ina ne? Shi Ansari ne, shi dan Madina ne. Hijira manzon sallama da ya hijira je garin Madina ya samu su Talha. Kuma Talha yana ɗaya daga cikin ahadu asharatul mubashirin bil janna. Yana cikin mutane guda 10 da aka ba su certificate cewa su ‘yan aljanna ne tun suna raye suka san haka. Wata rana ana zaune ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Abubakar fil janna, Umarun fil janna, wa Usmanu fil janna, wa Ali bin Abi Talib fil janna, wa Abu Ubaidah fil janna, wa Abdurrahman bin Auf fil janna, wa Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna, wa Sa'id bin Zaid bin Nawfal fil janna. Sun kai? Tara ne? Takwas na faɗa? Mun faɗi khulafa rashidin huɗu ko? Akwai Abdurrahman bin Auf, Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Ah, akwai guda biyu da zan faɗa ban faɗa ba, da shi wanda na ambata ya cewa yana cikin mutane 10, da shi da wanda musamman ya ce li kulli nabiyyin hawari, kowane annabi yana da hawariyawa. Kun san hawariyawa? ‘Yan gani kashi hayaki fita na kogo. Ya ce to ni hawariyawa na shine Az-Zubairu wa Talha, da Talha da Zubair. Ya ce su ne ‘yan hayaki fidda na kogo, duk ya ga wani duku-duku to za su isa gurin. So kaga sun cika nawa kenan? To akwai shi wanda muka yi magana kenan ko? To shi ansari ne, Talha bin Ubaidillah al-Ansari, mutum ne isasshe. Idan an ce isasshen mutum ya ake nufi? Ga bisa dogo kuma gawa, in ka gan shi akwai kwarjini. Shi ne ake ce masa as-saqaru yawma Uhud. Takensa kenan, mai diran mikiya a ranar Uhud. Ranar da yaƙi ya yi ja, aka shiga damuwa har sai da aka yayata cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma wani daga cikin sahabbai shine Anas bin Nadar ya zo ya ce ma Umar ɗan Khattab, afwan ba Anas bin Nadar ba, waɗai daga cikin sahabbai ya zo ya samu Umar ɗan Khattab ya ce ma Umar ɗan, afwan Anas bin Nadar shine, domin a Uhudu shi ya shahada. Ya ce Umar ɗan Khattab ya ce ana cewa wai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Umar ɗan Khattab yake cewa maganar tana so ta zama gaskiya, saboda al'amari ya lalace. Mutumin da ya gudu ya samu ya tsira ba a kashe shi ba a ranar Uhudu, a ranar da aka yi yaƙin Uhudu, shi ne gwarzo namiji. Ba ku ji maganar nan ba. Wanda ya samu ya fita ya tsira kafirai ba su kashe shi ba a ranar Uhudu shi ne namiji. Ka samu ka sha ka zama namiji. Me yasa? Saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi kwara ɗaya shine akwai in kun je aikin hajji, in kun je wurin umara a cikin dutsen Uhudu ga shuhada Uhudu wanda suka yi shahada an gewaye su, ko wanda Hamza ammin manzo Allah sallallahu alaihi yana nan ciki, Asadullah, zakin Allah. Mun gane su wajen 70 ne, mutum 70 sahaba aka kashe ranar Uhud, manya-manyan sahaba.
Abin da ya faru shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani dutse ana hawa, ana ce Jabalur Rumat, dutsen maharba. Lokacin da aka zo za a yi yaƙi, Qurayshawa suka zo sun kawo yaƙi a gida ne. Lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. Kun gane? Su Abu Jahal kuma an riga an kashe su daman a Badar. Tsakanin yaƙin Badar da yaƙin Uhud shekara ɗaya ne. Sun zo ɗaukan fansa ne, su fitar su sauke takaici yanayin yadda aka yi musu a Uhudu, a Badar aka yi musu kaca-kaca. Kun gane? Kuma duk da cewa a Uhudu sun linka su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har su uku, sun kai dubu da masu musulma 300 ne da yan kai. Kun gane? Amma sai da aka kashe ma kafirai su Abu Jahal ma a can aka kashe su ba, a Badar aka kashe su Abu Jahal. An gane? Sai da aka kashe su mutum 70 in su aka kamo 70 a hannu. Kun gane? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutane mayaka suka iso a Uhudu, ya zaɓi waɗansu mutane guda 50. Mutum nawa? Maharba ƙwararru. Aka ɗora musu shugabansu, sai ce su hau dutsen nan da kayansu na harbi na faɗa, cewa musulma ya ba su shari'i, ya ce ko kun ga mu muke cin nasara, mun kashe kafirai mun ci nasara, kar ku sauko da kan dutse. A wannan lokacin Khalid dan Walid bai musulunta ba shi ma. Kun gane? Su Ikrama duk ba su musulunta ba. Kun gane? Ya ce ko da mu muke cin nasara kar ku sauko, ko kun ga ko mu ake kashewa shi ma kar ku sauko. Wannan umarnin waye? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. An gane? Da aka fara gwabza yaki, sai Allah ta'ala ya ba su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasara. Aka dinga kashe kafirai a filin Uhudu, suka fara gudu suna zubar da kayansu, aka fara kwasan ganima. Yanzu waɗanda suke kan dutse sai aka fara samun saɓani. Sai wani ya ce to ai yaƙi ya ƙare, mu ma mu sauka mu taya su kwasarwa ganima. Sai shugaban ya ce musu a'a, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna, ko su ake cin nasara a kansu ko su suke cin nasara a kai, kar mu sauko, saboda haka mu tsaya. Kai, sai shedan sai suka ga cewa to gashi ai an gama ana zubar da kai, ya kamata mu sauka. Sai suka sauka. Mafi aksarin su sun sauka, mutanen da suka rage akan dutse ba su kai mutum 10 ba. Kaga duk an sauka. Shi kuma Khalid dan Walid, shi tun a jahiliya, tun yana jahiliya, in ya jagoranci yaƙi sai yayi nasara. A lokacin da aka zo bataliya nasa, shine kumanda na sojoji na Ƙuraishawa a wancan lokaci, bataliyan ɗin da aka fi ji da ita. Sai ɓangaren Ikrama, shi ma bataliyan ɗin shi ana ji da su. Shi da aka zo za a shiga yaƙi, ya san strategy na yaƙi. Mansalma da ya je kalli Uhudu ya ga mutane sun zo, kawai sai ya tsatsara: wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. An gane? Saboda haka ya gama tsarawa ya fitar. Khalid dan Walid ya tsaya, ya zo ya kalla ya duba, sai ce ba yanda za a yi mu shiga wannan yaƙi mu samu nasara in dai a yanda aka tsara shi. Wa ya tsara yaƙin? Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya ce in za a shekara ana yaƙin, shi ba zai shiga yaƙin ba, da shi da duka sojojinsa. Sai suka koma bayan dutse, sai suka kwanta ƙona kamar ba yaƙi ake. Ya ce me, in dai aka ga ya shiga yaƙin nan, to mutanen da suke kan dutsen nan guda nawa da aka ce kar su sauko, kun gane? Kuma suka wa kuma suka sauka. An gane? Ya ce in suka sauko, in ya gaba ko in sun sauka da kan dutse, to zai shiga. Amma matuƙar suna sama, duk wanda zai taho sunan shi wa? Sunan shigawa. Kaji hikima ta manzon Allah. Da wanda ke sama da wanda ke ƙasa, waye ya fi ganin wani? Kafin ka gan shi, kafin menene gabiri, kuna ganewa? Saboda haka Da ya ga sun sauka, kawai Khalid ɗan Walid sai ya tura waɗansu zarata tare da shi, sai suka taka, aka yi kikikaka da waɗannan tsirarun mutanen da suka rage, suka yi shahada gaba ɗayansu akan dutsen. Yanzu su manzon Allah su sama da sauran sahabbai sun riga sun kore sauran kafiran, sun juya baya suna gudu, ana kashe wasu, ana fasan mai ganima. Kawai sai suka ji harbi da tsara da suka a ina? A bayansu. Su Khalid ɗan Walid ne baya tawaga ta sojoji masu yawa, sai suka yi ihu ga waɗanda suka fara gudu, suka ce kawai su dawo. Sai su ma suka dawo da ƙarfi, sai ga su da ƙarfi, sai aka yi abin da Bahaushe ke cewa ƙofar rago. Ashe kuna jin masa sosai. Eh, sai aka yi ƙofar rago. In ka ji an ce an yi ƙofar rago, me ake nufi? Kun san ma'anar da aka ce ƙofar rago? Za a tare ne, sai a ce to yanzu wanda ke rago bai isa ya samu makai shi ƙofa ba, shine ma'anar ai. Amma gurzo zai iya samun wa, amma dai kan ƙofar rago ba ta, shi ne abin nufi. Rago ba ka da ƙofa. To haka aka yi. Gaba takobi, mashi, kibiya, baya ma bashi, kibiya, ko ina. Kuna ganewa? Saboda haka malam, sahabban nan fa da kake jin su, in mun shiga zai ba ku mamaki, wani kalan zaka ce ba mutane ba ne, amma malam duk gwarzantakar sahaba a ranan haka zaka ga wani daga cikinsu ya fito yana wucewa a guje, zai zo wucewa ta gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo a guje na gudu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sa, ya yi makafa haka, mutuwa ce ya gani, amma ya ɗaga ƙafa ɗaya. Lokacin da musulma ya kira shi sai ya kasa kai wata, kawai sai ya juyo. Mutuwa ce ke bin sa, amma manzon sallama ya kira shi, kafar ba za ta kai ƙasa ba, juyowa zai. Radiyallahu anhu. Istajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Saboda haka yana juyowa, sai in ya zo sai manzon sallama ya ce masa, ai kar ka tafi, kai ka wuce kuma ka wuce da kayan aikinka. Gabar da nake so in kai muku, mutumin na biyu da aka ambata a sakar yawm Uhud shine Talha. Sai manzon sallama ya ce, juye kwarinka da bakanka gaba ɗaya a gaban Talha, ka je ba komai, Allah gafarta maka. Ya tsaya haka a ranar fasi da aka fasa manzon sallama leɓɓansa, aka karya masa haƙora, aka yi masa rotsi, jini ya fara kwarara, har sai da ta kai na gaya muku an yaya ta cewa an kashe manzo Allah sallama. Kafirai yunkuri suke, shine hadafi, shine target kawai, farkon target aikin su kenan, shi yasa suka yayata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Talha yana tsaye, zai ce manzo sallama zai ce wa zai tunkuɗe min duhun arnan nan ya tura su. Ƙoƙarin da manzo sallama yake yi shine ya samu su haye kan dutsen Uhud, in sun hau sun sha. Amma kafiran suna dannowa kamar mutum 100 su yi kan mutane 10. Ya kake gani? In Talha ya ce wa zai tunkuɗe min duhun arnan nan, yana da aljanna. Ranan gashi ana tallan aljanna, amma ba a samu masu karɓawa ba. Ka san ba ƙaramin abu ne ba ko? Sai Talha ya ce, ana ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce masa, ina makanaka, gurinka, ka zauna nan inda kake, ai wurin da kake mafi hadari ke. Kuma bari in gaya muku, duk cikin wannan gwarzantaka waye koya mai ita? Ai a wurin manzo Allah ya samu, ai babu wanda ya kai manzo Allah zama gwarzo. A ranar ayo wa yawmu Hunainin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum fi'atukum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ranar da aka yaƙin Hunaini da sahabbai suka ga yawan su, sai suka ce inna lan nagliba min qillati. Yau kam in dai yaƙi yawa ne ke yaƙi, ba za a ci nasara akan mu ba. To shi kuma Allah bai san alfahari. In kai alfahari to fa sai ya gwada ka, sai jarabawa ta zo. Haka yan uwa, ilimi ne, ƙarfi ne, kuɗi ne, mulki ne, ba a alfahari. Ƙarfi yana wurin wa? Allah. Izza tana wurin wa? Allah. Sai ku nema a gurinsa. Kun gane? Ma kakkai alfahari. Duk abin da kake kakkai alfahari. Kana alfahari sai ka faɗi warwas.
Kun gane? Suka ce ba za a ci mu yaƙi ba inda yawa ne. Sai gashi kuma yaƙi ya karye, ana gudu. Lokacin da mutane suke gudu suna watsewa, kowa ya watse a ranar Hunaini, garin Yahudawa ne. An ce lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan alfadaransa yana dannawa cikin mutuwar inda take. Amminsa Abbas ibn Abdul Muttalib yana riƙe linzamin wa, yana janyewa, manzo sallama na karawa dannawa. Sadaka butula, gwarzantaka, sahaba inda suka samo ta a gurin waye? Sallallahu alaihi wasallam. Wata ranar da daddare kawai aka ji wata irin gara a garin Madina. Hankalin mutane ya tashi saboda an ɗauka an kawo ne farmaki ne. Sai mutane cikin dare ba mazaje suka dinga fitowa. Ka sai mu ne yanzu za a sai ƙara jan bargo, bayan bargo ya ce ma mata, mata shi ta ce rufe ɗakin nan. Mazaje suka dinga fitowa, suka nufi inda suka ji ƙarar. Kun san abin da ya faru? Kawai sai suka haɗu da manzon Allah har ya je inda ƙarar take ya dawo yana ce musu ku ji ba komai, kowa ya koma. Sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganewa? A lokacin manzon Allah yana cewa kowanne zai ce zube ma Talha. Yana cewa Talha na tara ƙirjinsa, in harbi ya taho ya ce ƙirjina ba akan manzon Allah ba. Sallallahu alaihi wa sallam. So da haka yana ɗaya daga cikin mutane guda 10 da aka ba su wa sati kaga ba banza ba ne a shi. Ai ko yanzu ka ji an ce wani ya zama janar, wani ya zama kaza, wani ya zama kaza. In ka ji wani ya ji Bahaushe, yawwa, ba banza ba. Sau da haka kaɗan daga ciki kenan na irin butula da Talha yi a ranar wa, a ranar Uhudu. Shi yasa aka sa masa wannan, ana ce masa as-saqar yawm Uhud. Kuma dalilin musuluntarsa mace ne, ita ce Ummu Sulaim, Rumaisa ko ka ce Gumaisa, ita ce sanadiyar musuluntar Talha. Mutum ne mai kuɗi fa, ga ƙarfi, ga isa, ga mulki, amma lokacin ba musulmi ba ne. Lokacin da musulma ya jira ya je Madina bai musulunta. Dalilin musuluntarsa maman Anas bin Malik, ɗan gidan manzon Allah, wanda yake masa hidima da aiki, da kawo ruwan alwala, da gyara can da gyara can, kawai gidan manzon Allah ma yake. Allah ya ji kan Anas. Shi lokacin da manzon Allah ya yi hijira ya zo garin Madina, su biyu suka shigo garin Madina, shi da wa? Shi da Sayyidina Abubakar. Sun shigo, mutane suna tarban su, mutanen Madina a ana cewa wane ne shi cikin su? Kowa yana kan abin da zai iya kai. Domin kafin manzo Allah ya zo Madina an turo barada, an riga an yi tallan musulunci. Garin Madina an karɓi musulunci sosai. Ai shi yasa kuka ga da ya zo kawai aka fito ana tarbansa. Saboda an riga an tura yan dawa, su ne su Mus'ab bin Umayr. Sun zo sun yi talla, su ne farkon jakada, ambasadoji. Kun gane? So lokacin da aka yi haka, manzon ma ya isa masaukinsa. Kowa na kan abin da yake da shi. Wani ya kai ruwa, wani ya kai dabino, wani ya kai waye. Maman Anas bin Malik, Ummu Sulaim, ta zo ta ce, ya Rasulullah, ni banda baban su Anas ya rasu, bazawara ce. Ce, ya Rasulullah, ni banda abin da zan kawo. Ta ce, amma ga ɗana na baka, lokaci yana shekara 9 ko 10, ce na baka shi kyauta ya ci gaba da yi maka hidima. Musulma ya ce, aikin ba da abin da babu wanda ya ba da shi. Kaga sanadiyyar zaman Anas bin Malik a gurin wa? Sallallahu alaihi wa sallam. To ana wannan matsayin ne, shi kuma Talha lokacin ba musulmi ba ne. Ya ji labarin cewa ai maman Anas ɗan Malik tana zawarci, sai ya je shiga cikin manema. Manyan mutane ne suka je neman ta, masu kuɗi, kuma ko kana da kuɗi sai ka haɗa abu biyu, ka zama da kuɗi kuma sannan kana da mulki, sannan kana da gwarzantaka, kai gwarzo ne. In dai baka haɗa wannan ba, ba labari, za a kasa ka. Kuna ganewa? Saboda haka da ya zo, Talha sai ta ce masa, mutum irinka kamana?
Ce ai ba zan iya auren ka. Sai ya ce mata saboda kin ga ban da dala, ban da naira ko? Duk kuɗin shi ba, sai tunanin manyan masu kuɗi ne ta hanga ta sawa. Bai da zinari da azurfa, shi yasa kika ce. Sai ta ce masa ina rantsuwa da Allah. Abin da take nufi, ta ce masa ina rantsuwa da Allah, abu ɗai za ka yi, ba ko sadakin ka bana so. Ko sadakin ka bana so. Zan kai ka inda za a ɗaura mana aure. Ya ce da gaske? He, inda aka yi manyan mutane na ta zuwa. Sai ta ce masa abin da nake nufi, kai kafiri ne ba musulmi ba, ni musulma, ai babu aure tsakaninmu. Ana aure tsakanin musulma da kafiri? Ha? Kun gane? Sai ta ce da kai ce wai dan baka da kuɗi, abu ɗai za ka yi, in ka yi shi shine sadaki na. Ya ce me? Ce ka musulunta. Babban magana ke. Ya tsaya ya yi shiru, ya ƙara dawo ya ce mata in na musuluntan za ki aure ni? Ta ce kai ka gani. Sau da haka ya ce ya ake yi? Ta ce to mu je wurin manzo Allah. Sau da haka ya je yi wanka, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan. Ummu Sulaim ta ce ba ta son wani sadaki, musuluntarsa ya musulunta shine sadakinta. Shi yasa Manzon Sallama ya ce ba a samu wani sadaki mai girma ba irin sadakin Ummu Sulaim. Ita musulunci ne gaba ɗaya sadakinta. Kawai Talha ya yi musulunta, aka ɗaura musu aure. Wannan da kuka je yana wa Talha bin Ubaidillah, ɗaya daga cikin wato asharul mubashirin bil janna, mutane 10 da aka ba certificate na aljanna. Sun yi aljanna ne tun suna raye fa, sun sani. Inda mu ne yanzu mutum ya san shi ɗan aljanna ne. Kaga 'yan Badar ma an ba su wannan. Mutane 310 da suka je yaƙin Badar, Manzon Sallama ya ce wala Allah tala ala ahli Badar wa qala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Sallama ya ce yau Allah ya duba zukatan duk mazajen da suka je yaƙin Badar. Allah ya ce ku aikata abin da kuka ga dama, na gafarta muku, aljanna sai kun shiga. Tun 300 da yankai Badar, su ne field marshal, ƙarshen ranka a musulunci kenan. Ina sojojin nan? Kuna ganewa? Shi yasa ko tarihi aka kawo, in mutum ya ji yaƙin Badar sai an ce.